Wannan tawaful wada, tawaful kwana ɗin nan ya taƙaita akan hajji ne ko kuma masu umra na nafila duka ya shafe su?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tawafin ban kwana ga mai umra shi mustahabbi ne, ba wajibi ba ne. In yayi haka aka fi so, in bai yi ba kuma ba dole ba ne. Amma na aikin haji wajibi ne.
Wannan mai tambaya ce, malam, ya yi niyan yin wankan janaba sai ya manta bai yi niyan ba, sai yana cikin da wankan shi na tsarki na tsafta da kuma na janaba ya niyan yi a tare, amma sai ya manta bai niyan janaban ba, sai da yake cikin wankan ya tuno sai ya ƙulla niyan. Malam, wannan wankan nashi ta yi?
To sai ya sake komawa ya wanke gabansa da ya wanke da farko, saboda innamal a'malu binniyat, al'umuru bi maqasidiha. Saboda haka dole sai yayi niyya. Yanda zai zama ya zama bai niyya ba shine ya manta ma yana da janaba, ya saba wanka ya fita aiki ko kasuwansa ko wurin sana'ansa. Saboda haka yana cikin wanka yayi rabi sai ya tina fa akwai janaba a jikinsa. To kaga yanzu ne zai niyyar janaba, to ya sake komawa daga farko wankan sai ya ci gaba. Amma in daga inda ya tsaya ya tsora bai sake zuba ruwa a wancan wurin da ya zuba a baya ba, to kaga wankan janabansa bai yi ba, domin ya yi niyya a hanya kenan. Na fata mun fahimta.
Malam, wannan ya ce wannan hadisin ya inganta, man takallama fil masjid ahbata amalahu 40 sana.
Ban san shi ba, bana zato cewa wanda ya magana a masallaci wai aikinsa na kwana 40 ya, na shekara 40 ko? Shekara 40 ya rushe. Ai inda akwai wannan hadisi ya kamata ya share ai, da sai zama duk wanda ya shiga masallaci zai zama kurma. Kuma shekarun da aka yi ana karantar da al'umma da an karantar da su wannan. Ba wanda ya hana yi magana a masallaci, ba wanda. Na'am.
Malam, wannan ya ce wai a karatunka na baya ka yi bayani akan wanda ya yi sallah a sallan da ba a bayyana karatu, bakin shi baya motsi, bai da sallah. Ya ce to tasbihi da ake yi a ruku'i da sujjada, shi ma in baki bai yi motsi ba shi ma bai yi ba?
Shi ma bai yi ba. Duk wani zikiri sai baki ya yi motsi. Zikiri kira'a, karatun alkur'ani, bakin harshen ka ya motsa, ba baki ba harshe. Ko bakin ka bai motsa ba, in harshe ya motsa shi kenan. Haka nan zikiri da kake shi ma harshen ka ya motsa. So nan ma akwai gyara, ba baki na ce ya motsa ba, harshe. La yazalu lisanuka radaban min zikrillah. Kaga lisanuka, kar harshen ka ya gushe yana danye daga ambaton Allah. So da haka in baka lokacin da kake zikiri in harshen ka bai motsa ba, tunani kake ba zikiri ba. In kana kira'a kana karanta Fatiha amma harshen ka bai motsa ba, kana tina Fatiha ne amma ba karanta ta kake yi ba. So da haka karatu shine harshen ka sai ya motsa ko da bai bayyana ba. Na'am.
Malam, wannan ya ce wai matan shi ta haifi 'yan biyu, to sai ya ce baban shi ya musu huɗu ba, sai baban ya ce ai sun riga sun zo da sunansu. Idan 'yan biyu aka haifa, in namiji ne sunan shi Muhammad, idan namiji sunan shi Muhammad, mace kuma sunanta Aisha. Wai shi malam akwai dalili akan wannan?
To ai huɗu ba farko dai huɗu ba ba raɗin suna ba ne ko? Huɗu ba daban, raɗin suna daban. Huɗu ba shine ai kiran sallah a kunnen dama, a tattauna ɗan dibino haka, a ɗan goga a daso wani wanda ake tsammani albarka. So raɗin suna kuma shine a sawa yara suna. Kaga akwai bambanci. Sannan na biyu kuma babu inda aka zo cewa wai an haifi yan biyu sun zo da sunayensu. Bayan na ɗauka zai ce Hassan da Husaini ne ma, ko Hassan da Hassana, ko da Husaina, ko Husaini da Hassana, ko Husaini da Husaina. To kaga shi ba ma aka yi faɗa ba ma wai wannan Muhammadu wannan Aisha, babu wannan kwata. To ko Hassan da Husaini ma, ko Hassana da Husainan, ko Husaini da Hassanan, duka wannan ba dole ba ne. Kana iya canja sunayen ka sa wani sunan daban. Na'am.
Malam, wannan ya ce gwaggon shi ne ta rasu, ba ta da 'ya'ya, tana da jikoki, shin zai iya yin gadonta?
Goggonsa?
Eh.
Ba gado. A in goggonsa namiji kenan ne shi ba?
Eh, shi namiji ne.
Eh, shi zai iya gadon zai iya gadon goggonsa, ita ne ba za ta gaje shi ba.
A dan baban shi.
Amma in mace ce ba za ta gaji goggonta ba. Kun bai ji wannan? Ya ce goggonsa ko?
Eh.
Yanzu idan mutum zai gaji goggonsa, zai gaje ta ne a matsayin ɗan ɗan uwanta. To ɗan ɗan uwa yana gado. Al'akh wa ibn al'akh.
Ɗan ɗan uwa shaƙiƙi da ɗan ɗan uwa li abi yana gado. Amma ita guggon kuma ba za ta yi gado ba, ba za ta gaje shi ba. Sannan idan mace ce ba za ta gaji gwaggonta ba, don ta zama bintul ahi, yar ɗan uwa, yar ɗan uwa kuma ba ta gado. So a bambance wannan.
Karamakallah, sai masu addu'o'i. Daga ciki wannan ya ce malam yana roƙon addu'a a wajenka da kuma 'yan uwa musulmai, yana fama da fargaba da munanan ababe da yake yawan tunani suke zuwa masa, yana neman malam a sashi addu'a.
To Allah ya tsare shi, Allah ya kiyaye shi, Allah ya kiyaye shi da fargaba da munanan addu'o'i. Me ɗan ko shi ne? To Allah ya sa mu dace, Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi, Allah ya kara mana imani da tsoron Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.